Kore Dawakin
Limamin faɗar gaskiya te
Garba Kore Dawakin
Kudu ne da ke sa maza su gudu.
Garba Kore Dawakin.
Abubuwan da suke fitowa suka zama gaske ne, to me za a yi da Kwankwasiya?
Gaskiya.
In dai labarin ya zama gaske ne, in dai labarin, ni ina maka misali ne, in dai labarin ya zama gaske ne, duk talakan da yake Kwankwasiya a Najeriya an cuce shi.
Eh?
A to a yau dara ce, ai mu ce Allah wadai kurum.
Ka yi mamaki.
In dai ya zama gaske a ce Kwankwasa ne, haka suka ce ko? In dai labarin haka yake, Kabiru, in dai haka yake, to ai ni ban ga ni yaban da ne Kwankwasa a baya ma, Allah ka yafe mini.
Eh?
Eh, wallahi ina neman gafara.
Saboda me?
Wallahi ban san haka yake ba. Wallahi al'azimi ne ba zan yarda cewa Kwankwaso ya ce duk wata aban biliyan 2 ba. In dai labarin ya zama gaske, abin da ne ba da ba ma, Allah na tuba, ka yafe mu.
To fa.
Ni ban taɓa kallon Kwankwaso a rago, ban taɓa kallon sa a sakarai ba. Amma na yarda Kwankwaso yana da kurakurai. Ban san kuskurensa zai kai munin haka ba. Har ga Allah. Har ga Allah ni na yarda Kwankwaso ba annabi bane, mai kuskure ne. Kuma na yarda duk shugabannin nan da suka yi gwamna a Kano, kowanne na yarda yana iya kuskure, yana iya daidai. Haka ne ko ba haka bane?
Subhanallah.
Amma in dai labarin ba shar suka yi Kwankwaso ba, Baffa Bichi ne ya tabbatar da wannan labari, to ni dai na yi ladama da ni huda da na Kwankwaso, na yi ladama, ina ladama.
Eh?
A to ai to yanzu ina ruwan annabi da wannan tsari? Ka gaya min yadda manzon Allah zai mu zo muna tutiya, muna zuga, muna zuga ka da Allah. Kabir, ka bar wannan magana ma da Allah daga yau ka bari su sa dinga faɗa, ƙyale ni da Allah. Amma in dai gaskiya ne, yaban da ne baya ma, Allah ya mun gafara, ina neman gafara.
Allah ya isa baka yafe ba?
A kar ka bata min aiki na.
Eh?
Ni dan siyasa ne na kowa. Yawwa Kabiru, to wannan shi ake cewa tsautsayen kaya, mai mota kwai yayi hadari. Kaga ba zancen nawa ne suka fashe ko?
A jiya ne aka wayi gari ana kwandagwari da labarin cewa dalilin da ya janyo aka tsige Baffa Bichi daga mukamin sakataren gwamnati a mulkin Kwankwasiyya. Saboda kawai ya ki amincewa duk wata a ringa ba Madugu naira miliyan 2,000 daga lalitar gwamnatin Kano. Garba Kore ya zo yana faɗin ba shakka yayi nadama abota da ɗan biri tun daga shi sandan Kanawa ya makale a sama. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da batun albishir na shan roman ragada daga fadar gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu.
Labari na farko da za mu fara da shi, bayanin shugaban ƙasa akan albishir da iwa mutanen Najeriya, ba talaka ba ɗan talaka ba babba ba yaro, kowa da kowa yana dab da shirin darawa.
Amma na yi mamaki.
Me na mamaki?
Da ya ce ya ɗauki ɗan Najeriya tamkar 'ya'yan da ya haifa.
Kuma ya ce kowa da sannu sai ya dara in Allah ya yarda.
Kai ka da ya ɗauki kowa matsayin ɗa.
A Kabiru, ni in ban yadda ba, kai baka yadda ba, ba ido da kallo ne namu ba. Kuma koya abu yake yin ne yake kwatanta, ai yana kwatanta domin a mulkinsa bai ware dan wata jiha ya fi dan wata jiha jin daɗi ba. Bai ware dan wani ɓangare ya fi dan wani ɓangare jin daɗi ba. Bai ware dan wata kabila ko wani yare ya fi dan wani yare jin daɗi ba. In ka lura ko zaka ga cewa in dai Kano ta ce wayo Allah, Lagos za ta ce wayo Allah. In Lagos ta ce alhamdulillah, Kano za ta ce alhamdulillah. To kaga alama ce ta cewa baya bambantawa. Abin da yake yi babu kabilanci a ciki. Me laifin ya faɗi wannan magana da ya faɗa? Kuma duk abin da yi a Lagos, in aka ce gashi a Kano, ya ce a je Kano a yi. Ga misalai nan sun faru, irin ba abin da yi a Lagos a tarihin gwamnatinsa ba sama da doguwa hanyar can zuwa jirgin kar da ake yi, gashi nan ko? Wanda aka kammala, to ya bada shi a Kano. Dubu kuma abin da ya ɗauka zan hanyar Maiduguri zuwa Kano, tuni ya bada kwangilar ta, ya cire wancan kamfanin, ya bada sabo, ya ce kuma a gaggauta nan da wata kaza. Dubu daga Abuja zuwa Kaduna, duk ya bada wannan abubuwa. Sun isa misalai ko ba su isa ba?
Amma kuma ka san abin da ƙungiyar Arewa Consultative Forum ta ce?
A'a.
Yankin Arewa ba zai sake mara wani ɗan takara ba sai mai kishin yankin baki ɗaya.
Tsarin su yana da kyau, bayanin su yana da kyau, zan iya goyon bayan su, ka gane? Ai shi tunda kaga ya hada da kudu da arewa duk yana kishin mu, to maganar su tana nuna ya kamata mu taimaki Tinubu. Amma in aka ce maganar su kuma za a duba, kamar sun zagi shugabannin baya ne, zagi suka yi.
Kamayya.
Domin shugabanninmu na baya yawanci na arewa ba abin da zaka cika baki da shi ko kai tutiya cewa sun ware, sun nuna arewa ta fi wani guri, sun fifita ta, kamar yadda shugabannin kudu na baya suke mulkar Najeriya su nuna kudu ta fi arewa bambanci muhimmanci a gurinsu. Wannan ka gane wannan Hausa ko baka gane ba? A mulke-mulken da aka yanzu, misali kwanan nan Buhari sauka daga kan gwamnati. Allah ya sani abin da arewa ta mora a mulkin Buhari, kudu ta mori sama da wannan. Kaga mu ba za mu iya cewa ko ba, sai mu ce mai shiru kawai. Amma dai in ana kallon cewa a bambanta wata jiha da wata jiha ko wani ɓangare da wani shiya akan kabilancin mulki ko isa da iko ko nuna son kai, mu a baya arewa ba a nuna mana wannan ba. To babu laifi idan ya ce yana neman dan arewa da zai nuna kishin arewa, yanzu ni ma ina tare da shi. Amma dai da za mu rasa, in muka rasa dan kishin arewan, ga Tinubu nan.
Akwai labari na gaba na shugaban hukumar EFCC Ola Olukoyede. Ya ce shugaba Tinubu baya katsalandan aikinsa, yana ba su dama su gudanar da aikinsa saɓani da shugabannin baya.
To ai shi kaga tun da shi ne shugaban gurin kuma ya tarar da rekod na baya, Irin makarkashiyar da aka yi wasu akan aka yi amfani da kujera aka yi wasu mutane. Kaga wannan shi labarin nasa ne, shi ya kamata ibada labarin, shi ya kamata a gane labarin, amma mu sai mu gode masa mu kuma yaba shugaban kasa, domin ko ba komai ya haska duniya shugaban kasa ba da wannan irin zalunci da kabilanci na wannan hukuma tasa ta EFCC ko?
To a batun siyasa, a jaridar nan da ka turo min akwai gwamnan jihar Akwa Ibom, wato Mr. Eno. Ya ce jam'iyyarsa ta PDP ta zama jirgin matsala.
To ai shine asalin wannan labarin ma na yau gaba ɗaya. Wannan gwamna ko?
Eh, Mr. Eno.
Wato shi bayaninsa bayani ne na gaskiya da gaskiya. Kuma bayani da ya kamata ni da kai mu gode wa Allah. Kullum in mun tashi misali sai mun yi misali da PDP. Ni inda PDP ta bani kunya ta sa na ji kunya. Ba kuma ni ta sa na ji kunya ba a matsayina na ɗan arewa da nake da Atiku. Ka gane Hausa ko baka gane Hausar ba?
Sai kai mun fashin baki a nan ma.
Ba na son in ta budin-budin. Abin da yake faruwa, mulki duk inda kake a duniya ka fi son a ce ɓangaren ka ne yake mulkar inda kuke zaune. Kamar yanzu da wancan yi magana akan arewa. Amma abin takaici an bar PDP ita ce ta bi, amma 'ya'yanta an raba musu kai sun tafi suna taɓarna a tsakaninsu. In mun yi magana mun ba da misalai mu ce PDP kamar su ne wa APC aiki, wasu ma gani suke kamar ba mai wa PDP adalci. Haka ne Kabiru, PDP ita ta zo ta bi a Najeriya. Amma saboda ɗaurin gindin ƙarya yau Wike ne minista a cikin jam'iyyar APC, ministan Abuja. Yana da shi ake gwamnati, kuma wai shi na in ya tayi taro na PDP zahi. Idan ya tashi mu'amala ta jam'iyya a jiharsa da ƙasarsa na PDP zahi. Nan kuma arzikinsa gaba ɗaya ina cikin APC. Arzikinmu ne ba aka ɗauka aka bai PDP. Aka ce ku tafi ku ta gahi nan ku je ku kashe kanku. Misali nake baka Kabiru. Wai ɗan PDP a nan idan har da gaske ɗan PDP yake tun a nan bai da an yaudare shi ba. Ba yaudararsa ake ba. Sannan ka to na faɗa ko a baya na kuma faɗa yau zan sake faɗa cewa duk shugabannin PDP ni kallon da nake musu tamfar su ne wa APC aiki ne. Ka san dalili?
A'a.
Ba ni da tabbaci ba kuma ina tabbacin haka suke yi ba. Amma in ka duba al'adarsu da ɗabi'arsu da abin da suke na rigima cikin gidansu wa suke rayawa. Domin kuma ilimin da Allah ya bamu na addini kamar zalunci ne wannan. Bai kamata su dinga ha'intar jam'iyyarsu, su dinga ha'intar al'ummarsu, suna yin abubuwan da suke raba kan jama'arsu, suna rikita jama'arsu, kuma daga ƙarshe suna wa APC hidima ba. Kaga wannan cin amana.
To ai dama an ce ku APC ba kwa nasara sai da ki ta murmura a garin da kwakwuri ba da kulle-kulle.
Ai muna magana ne akan magana shi wannan gwamna da ya ce PDP ta zama gidan kaddara ko?
Ta zama jirgin matsala.
Ta zama jirgin matsala ko? To ai kaga mu muke faɗa da muke bayan fili ko ba haka ba ne Kabiru?
So sai ma Alhaji Garba.
To irin wannan shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa ya fito ya faɗi irin wannan. Ga wannan gwamna ya fito ya faɗi irin wannan. Can wani gwamna ya fito ya wata magana irin wannan.
To a yanzu haka kuma ka san an waye gari da wani al'amari.
To.
Tashin bama-bamai a barikin Giwa da misalin ƙarfe 1:30 na asubashi.
Haka ne Kabiru, amma hukumar tsaro ta ƙasa ɓangaren sojoji sun fito sun yi bayani wannan tashin bam Kabiru.
Wato Christopher Musa ya bayani.
Christopher Musa ya fito ya bayani ya ce kayansu ne bama-bamansu ne da suka zube a gurin. Kuma zafi i zafi da yake Maiduguri kasan guri ne mai tsabar zafi. Wani ya haɗu da wani aka abin da aka yi dai irin na'ura ta motsa.
To fa.
Shi ne ɗaya ya tahi ɗan uwansa, ɗan uwansa ya tahi ɗan uwansa. Kana ji?
Allah kiyaye gaba.
Yawwa Kabiru, to wannan shi ake cewa tsautsayin kaya mai mota kwai yayi haɗari. Kaga ba zancen nawa ne suka fashe ko?
Babu.
Sai dai a ce Allah kiyaye in an gan shi a taya shi yarewa.
Alhaji Garba duniya almara.
Yawwa, to wannan kaji zance da yake.
To da yake ko muna magana jami'an tsaro naga ka turo min labarin Minista Badaru Abubakar.
Minista Badaru Abubakar wani guri na musamman da aka yi a Abuja, kana ji?
Wato Defense Holding Company Limited.
Defense Holding Company Limited, kana ji?
Wato a garin Abuja aka kaddamar da shi, naga taron ka turo min.
Shi wannan guri da Badar je ya kaddamar. Guri ne da aka yi shi don shakatawar sojoji da jami'an tsaro daban-daban. Kana ji?
Wato domin bunƙasa ƙarfin soja da inganta jin daɗin walwalar rayuwarsu.
Yawwa Kabiru, to wata matattara ce da ake kiranta ba guri ne na gumi ba. Guri ne na ilimi na aikin tsaro. Zai taimaka wa sosai, zai taimaka a Afirka ba wai Najeriya kawai ba.
Ai tun da ma na ji harka ce ta shan romo, duk abin da ka ji an ce walwala.
To ai ka san kamar musulmi ne ya kai azumi.
To fa.
Eh, duk inda yake so yake samu wani guri mai dan tamshi tamshi inda dai zai jika makogwaransa ko?
Ya dan sami mai sanyi dan kokkora.
To haka soja wannan guri da kaga shi gun shan ruwan soja ne.
To.
Ya karya kaza, ya nemi dan wani kwansa da dankali ya karya ya cusa a baka. To Badar, muna godiya ta musamman a matsayinka na ministan tsaro na ƙasa babba, kuma yadda ka samu dama ka je wannan, ka je aka yi wannan abun arziki, ka ba da shawara wannan abun arziki ya yiwu. Tsakaninka
Wato shi da Dr. Bello dai ba wasa.
Ai da shi da Matawalle da Riba da sai dai Allah, Kabiru.
Da Christopher Musa naka.
Da Christopher Musa, Allah ne kawai zai saka musu.
To mu garzaya jihar Gombe, domin shi ma na ga ka turo min bidiyo ana ta godiya.
To jihar Gombe, dan majalisar ka na wakilai.
Wato Usman Bello Kumo.
Yawa, Usman Bello kuma wakilin ya sake turo sako. Ka san jiya nace da wakilin wai kai ba a komai ne yanzu? Sai ya ce a akwai yan ayyuka da suka taru.
Allah sarki.
A ce muka ko ɗaya biyu ka samu ka dinga wurga mana ko? To ai na turo ma da abin, karanta a mutane.
Wato Usman Bello Kumo, dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Akko a majalisar tarayya ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC mai tsintsiya. Ya biya diyan kuɗaɗe sama da naira miliyan 100 domin aikin stadium domin a motsa jiki a gyagije gaji a kimanin naira biliyan 3.
To shi abin da Kumo ya ce, kana ji?
Na'am.
Ya ce kowace jiha tana ci gaba da kuɗaɗen shiga da na walwalar matasa da jin daɗin matasa. Ai yanzu muka gama rahoto akan jin daɗin sojoji.
Gaskiya ne.
To sai ya ce matasa ba zai yi in bar mulki na majalisar nan kuna nan ban gina muku wani guri da za a yi sukuwa da doki ko kuma a shiga ya ƙwallon kafa ko in langa ta kama a ɗana langa daga bango zuwa bango a sha sha bango. Ko abin da ya shafi irin abin nan da ake kira bare bugu ko kuma irin turna wasan yara ɗin nan, duk wani abu ne da muke yi a muna yara ko?
A kaɗe matasa daga aikin banza.
Yawwa, matasa su zama dai jikinsu ba sa tara kitse, ba sa tara siga, a ce su tati yana dan fita daga jikinsu, suna samun walwala da jin daɗi.
Saboda a tunani ƙasa ta zauna lafiya.
Yawwa, da ƙasa ta zauna lafiya a tare matasa guri ɗaya.
Ta san idan matashi aka waye gari ba shi da gurin zuwa, sai ringa tunani da zuciyarsa tana ba shi aikin banza.
To ba shi ke jawo mummunar shawara ba, ko mu cire wannan ko mu balla wannan?
Subhanallahi.
Ko mu shiga gidan nan ko mu haura gidan nan, ba a nan ake shawara mummuna ba, a haɗu da mugun aboki?
Wato Usman Bello ya kishi.
Usman Bello ya kawo abu na ci gaba wanda ba za a manta ba.
Wato wannan kujerar gwamnan da ake kiransa a jihar Gombe, shi akwai hujja.
To an share hanya ne, ai sun san halinsa, sun fahimce shi yasa suke kira. To ai kaga na kai ma haka yake ko?
Wato
Muhammadu Inuwa Yahaya, kaga ai abubuwan da yake shi ma ai abu ne da duk Najeriya ta yarda yana da inganci.
Wato idan aka ce Usman Bello kuma ya zo, shi kenan arziki ya tafi, arziki ya dawo.
Arziki ya tafi, arziki ya dawo. Wasu gwamnoni fa a arewacin Najeriya nan da ake kiransu zakarun gwajin dafi.
Kamar wanne da wanne?
Yanzu kaga misali in ka ɗauko gwamnan Yobe.
Na'am, Mai Mala Buni.
Mai Mala Buni. Kaga abin da ake kiransa ma a wasu guraren, kirarin da ake masa, ka san kirarinsa?
A'a.
Hasken APC.
To.
To idan ka to ka ɗauko gwamnan Jigawa, kaga da yanzu ya zo Dan Modi.
Malam.
Eh, ka san kirarin da ake masa?
A'a.
Fitilar APC.
To.
Yanzu idan ka ɗauko gwamnan Kebbi.
Wato da Nasir.
Yau da kace ran nan na ja kaya, kuma har yanzu ni ban san shi bai san ni ba.
Har yanzu Har yanzu Alhaji Garba eh?
aika sako. Ai bai iya kyauta ba, ka gan hinan sai ga hinan sai dai zuba riga rana ya taimaka waƙa.
Kai Alhaji Garba, kai Alhaji Garba.
Ban kan tafi kyauta da wuya, to amma shi ma
A'a, Alhaji Garba, bana tare da kai ana.
Ka saurara ka ji mana, ba ni nace da kai Allah safo su
Zan tura lamba ka a kira ka, Alhaji Garba.
To ka tsaya ba da labarin da zan bayar.
To.
Ni ai ba ruwana, bana dungu ai ko?
Eh.
To ko ba komai yana daga cikin zuciyar APC.
Shi ma.
Kwarai kuwa. To shi gwamnan Sokoto kuwa mutane sun ce a daina sa shi a lissafi dama.
Dan me?
A to mutanen da shi an ce ina saboda tsoro ma ko sallah asuba baya zuwa.
Kai Alhaji Garba, wannan almara ce.
To ka bar gari Lakurawa su kewaye gari, kai kana zaune. Yanzu kaga ko ba komai shi gwamnan Kebbi ai yana kore Lakura ko?
Zuwa sallah asuba fa gwamnan ina kace?
A'a, ba fa cewa ne da kai baya zuwa sallah asuba ba.
Eh.
Da asuba sai an raka shi, tsoro ne da shi, sai an raka shi masallaci.
Okay, na ji yanda zancen yake.
Yawwa, shi ko ai ka san ana wani ba iya zuwa masallaci da asuba, ma'ana sai an raka shi kenan. Sai an yi takakke an raka masa, kana gwamna kuma kana tsoron zuwa masallaci, to wa za ki? In an magana a ce Lakura suna nan sun zo bakin gari.
Alhaji Garba, duniya almara.
Wata rana ma'aikatansa suna zaune. Labari ne irin na gashi nan na jita-jita ne, ba cewa ne a yadda ba.
Na'am.
Kwarorin nan masu aikin hanya.
Eh.
Ina jin ko kwara ne ko irin mutanen Yan Labanan ɗin nan, yawa irin jajayen nan.
Yan Labanan ɗin nan dai ga
Wani ya ga ana waina isha a waina, ya zo sayan waina da ɗan rawanin sa aka.
To fa.
Ai da aka ringa gudu a Sakkwatan nan. An ce wani ma kan katanga ya kama ya tsallaka. To kaga irin wannan. To dan Allah ya zuba Larabe ba zo gari ba. Dan Allah. To kaga ai kaga ko ba komai shi gwamnan Kebbi ai ya kokarta ko?
Alhaji Garba, duniya almara.
Idan ka to gwamnan Kaduna haka yake, a tsaye yake.
To amma mu aje waɗannan magana gwamnoni, mu dawo jihar Kano, abin almara ya samu.
To me ya faru?
Wani bidiyo ne da sautin murya ke yawo cewa dalilin da yasa aka sauke tsohon sakataren gwamnatin Kano Baffa Bichi. Wai Madugu ne ya buƙaci kowanne wata sai an ware mai zunzurutun kuɗi daga baitulmalin talakawa, zambar kuɗi naira biliyan 2.
Allah malam.
Gashi nan?
Duk watan duniya za a riƙa bashi naira biliyan 2. 2 biliyan, biliyan 2 fa. 2 biliyan. Kuma ta ofis ɗin sakataren gwamnati za a riƙa cire mar wannan kuɗin. Aka kai wa Baffa Bichi ya karanta ya gani ya ce to ba zai yi ba. Ce wallahi ba zai yi ba. Me zai gaya Allah? Zai gaya al'ummar mutanen jihar Kano ta mecece? Kaga zai tara kuɗin takarar shugaban ƙasa ta gangan. Takarar gangan da yake fitowa ya mutane fancali.
A'a, to wannan ai kaga na yi wata magana jiya. Ni ina ganin ban kaɗa ce yanzu za ta yi ta faruwa.
Subhanallah.
Shi yasa ba a son rabuwa kai a mu'amala. Kuma ita wannan bankaɗar wato ba ƙaramar bala'i ba ne, ba ƙaramin ba alkhairi ba ce.
Amma na ce na ga rashin imani kuwa.
Yanzu kaga ko ba komai idan ka kallaci Abba Gida Gida a gwamnatinsa ya yi abu uku da ni dai ina yaba masa. Ka san abu na farko?
A'a.
5 kilomita da yazo ya yi.
Ba ka da labarin cewa 5 kilomita kuɗi ne da ake zargin an sama da faɗi da su, magana na EFCC aka zo biyan bashi?
Ai wannan ina maka magana akan yayi, ba akan an ɗebe kuɗi ba. Ai yayi aikin ko bai yi ba. Ko ma na baya me suka yi dai shi da To ni na gani.
Ni dai ban gani ba.
Ka ji ɗaya?
A ina ka gani?
Dawakin Kudu zuwa Kwanar Dawaki ya gama, 5 kilomita ne. Fitila duk inda aka yi da lalura za ka ɗauke ta akan titi.
Ai abin godiya dama aka bata ta tunda kuɗin ba nasa bane.
Kabiru cewa ne fa yayi abu uku da ya burge ni. Ina ruwan karka ko bakin ciki ne zai kaka bari in faɗa mana.
To na baba.
Ina ruwanka? Tana ji? Wallahi al'azimu kuɗaɗen da yake bai mata jari 50,000 50,000. A siyasa wannan ya burge ni. Abu na uku, jiya mun yi magana da kai akan za a bai kamsuloli kuɗi naira biliyan 10. Idan ya iya bada wannan kuɗin, to a siyasar jihar Kano wallahi Abba Gida Gida ya kafa tarihi mai kyau. Amma muna na kuma suna nan barjak, in zo faɗa su kuma sai mu faɗe su.
To fa.
Eh, sai mu ce Allah kiyaye, amma dole mu yi adalci mu faɗa abin da Abba yi na burgewa.
Naira biliyan 2 duk wata.
Wannan ina ruwanka ne, ai kaɗan ka fara ji wannan. Yanzu wannan maganar da take kewaya wurin da kace kaji. Ɗazu wani ke gaya min nace ban ji ba i turo mini. Ai kaga magana muka kace kai kana da ma da ita zaka turo min ko?
Eh, nace kuma in ka bada dama yin sa aji.
Ai ba ma kwan mu sai da zakara. Idan wannan abubuwan da suke fitowa suka zama gaske ne, to me za a yi da Kwankwasiya?
To sai ma kuwa. Gaskiya.
In dai labarin ya zama gaske ne, in dai labarin, ni ina maka misali ne, in dai labarin ya zama gaske ne, duk talakan da yake Kwankwasiya a Najeriya an cuce shi.
Eh?
A to a yau dara ce. Ai mu ce Allah wa dai kurum.
Kai mamaki.
In dai ya zama gaske a ce Kwankwaso ne, haka suka ce ko? In dai labarin haka yake Kabiru, in dai haka yake, to ai ni ban ga ni yaban da ne Kwankwaso a baya ma Allah ka yafe mini.
Eh?
Eh wallahi ina neman gafara.
Saboda me?
Wallahi ban san haka yake ba. Wallahi al'azimi ne ba zan yarda cewa Kwankwaso ya ce duk wata aban biliyan 2 ba. In dai labarin ya zama gaske, abin da ne ba da ba ma Allah na tuba ka yafe mu.
To fa.
Ni ban taɓa kallon Kwankwaso a rago, ban taɓa kallon sa a sakarai ba. Amma na yarda Kwankwaso yana da kurakurai. Ban san kuskurensa zai kai munin haka ba, har ga Allah. Har ga Allah ni na yarda Kwankwaso ba annabi bane, mai kuskure ne. Kuma na yarda duk shugabannin nan da suka yi gwamna a Kano kowanne na yarda yana iya kuskure, yana iya daidai. Haka ne ko ba haka bane?
Subhanallah.
Amma in dai labarin ba shar suka yi Kwankwaso ba, Baffa Bichi ne ya tabbatar da wannan labari, to ni dai na yi ladama da ni huda da na Kwankwaso, na yi ladama, ina ladama. Ba wai ba ruwana da shi ba, dama yanzu ina ruwana da shi. Amma in dai gaskiya ne yaban da ne ba ma Allah ya mun gafara, ina neman gafara.
Allah ya isa baka yafe ba?
A'a, kar ka bata min aiki na.
Eh?
Ni.